Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na kiwon lafiya. Shirin da ke zuwa muku daga nan shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin kiwon lafiya shiri ne da mukan gayyato muku ko kuma mukan ziyarta masana akan al'amuran da suka shafi cututtukan da suke damun jikin ɗan adam, su bayyana mana ta hanyoyin da za mu bi da kuma alamomin da za mu iya gane cewa mun kamu da wannan cuta, ga kuma hanyoyin da za mu bi domin magance shi. A yau shirin namu na wannan mako ya ziyarci wani bawan Allah ne mai haɗa magunguna irin na musulunci mai suna Dr. Abubakar Mai Godiya. Kafin mu ji ta bakin dakta, bari mu amsa wannan saƙon.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. Wannan cuta yau da za mu tattauna a kai cuta ce ta olsa wanda aka fi sani da gyambon ciki, wanda ya addabi bai bar manya ba, bai bar yara ba, kai har ma da dattawa, daga gabaki ɗaya kowa yana fama da wannan cuta. Ku biyo mu domin jin yanda malam zai yi mana bayani akan wannan cuta da yanda mutum zai gane cewa lallai yana ɗauke da wannan cuta da kuma hanyoyin da zai bi ya kare kanshi da kamuwa da wannan cuta. To malam, bismillah.
Likita ne na gargajiya da kuma ɓangaren musulunci. Duk da a zamanance na yi karatu a ɓangaren science, wanda yake na yi digiri ta farko akan biology kenan, biological science. Bayan na gama biology, na koma na sake digiri a ɓangaren pharmacy. Yanzu dai zan iya cewa a pharmacy ne a ɓangaren bature, wanda yanzu haka ina masters akan medicinal plant and poisonous yanzu haka. Kuma farko na tsinci kaina daman a gidan magani, wanda yake kimanin shekara yanzu 23 kenan ko da huɗu. Na taso gidanmu ana ba da magunguna da sauransu, wanda yake na je na zurfafa karatu a fannoni da dama kamar yadda na gaya miki, duk da na ɓoye wani abu ɗaya a ɓangaren Chinese traditional medicine, na yi advance shi ma haka a ɓangare, wanda yake ya kai ga yanzu har muka kai shi na gargajiyan, saboda gudun chemical da sauransu sai muka tsaya akan dai asalin gargajiyan, sai dai muka inganta ta a zamanance. Alal misali, wanda yake a baya za a iya cewa maganin za a ɗaura shi a santana ne ko a tsumma ko wasu abubuwa, wanda yake yanzu da ilimi ya zo, su ɗin ne dai ake mai da su a ɓangare magunguna irin wanda Orthodox suke amfani da su. Su dai na dan dai su ne dai kawai, ɗayan ƙarin da aka yi shine na chemical da sauransu. Wanda yake a yanzu kaman a tambayar da kuka yi, yadda muke gane magunguna ko kuma muke haɗa su. Na farko, yanzu da zamani ya zo, akwai laboratory da ake zuwa a yi test, wanda yake farko za a yi wani test da ake kira toxicity test. Shi wannan toxicity test shine test na farko wanda za ka yi domin ka gane magungunanka ba sa kisa, wanda yake in an zo tun a daure daman an san cewa ko in magani mai poison ne, akwai abin da muke kira ɗabi'a. To a wannan ɗabi'a na magungunan shine muke kai, wanda har yanzu muke ta zurfafa bincike kuma muke yin wayannan magunguna a zamanance kuma muke ba da taimako a kansu. Kamar yadda aka sani, ita cuta ta gyambon ciki wanda ake kiranta ulcer a turance, ciwo ne waɗanda ya zama gama gari, waɗanda yawancin mutane suna da shi sakamakon saɓawa lokuta na cin abinci. Mafi aksari ba wai yunwa ba kamar wasu da suke kiran shi cutan yunwa, ba haka ba ne. Muddan ɗan adam zai dinga saɓawa cin abinci, ya bar cin abinci akan lokaci, lokacin da sinadarin da zai narkar da abinci ya zo ya tadda ciki ba komai ya ɗiga, saboda ƙarfin wannan sinadarin zai iya kawo gyambo ko ya kawo meki, imma ya kasance a cikin hanji Da ake kira ƙananun hanji, small intestine, ko kuma a cikin shi kanshi stomach ɗin kanshi, timbi na cikin ciki. To wannan ciwon shi ne wannan gyambon wanda yake zama ko da yaushe, duk lokacin da aka samu saɓawa lokacin cin abinci zaka ji ya ƙulle ciki, ya riƙe ko ina da ina da sauransu. Wannan kaɗan daga ciki, duk da idan muka koma ɓangaren wa'incan ɓangare na Turanci sun kasa shi kashi da dama, tunda akwai mouth ulcer, akwai ulcer da ake kira na baki, akwai vaginal ulcer ga mata, su ma ulcer ce na gaba. So don haka in aka ce muka ɗau matsalar tana da faɗi, a taƙaice kenan. To alhamdulillah, alamar ta na farko, duk yayin da mutum ya ji yunwa zai iya samun murɗan ciki, har ciwon ƙirji, wani ma zai ce zuciyarsa na ciwo, ba zuciya ba ne, saboda dai gurin ya yi daidai ko kuma ya yi kama da zuciya, zai ji ya riƙe yana jin zafi. Duk da ta kasu, akwai wanda ake kira gastric ulcer wanda take kawo ƙwarnafi ko magos. Duk yayin da mutum ya ji yunwa kenan zai iya jin waɗannan alamomin da ɗashewan baki, kuma ya zo cin abinci ma ya ji kuma ya ƙoshi, bayan ga yunwa tana cin shi, amma ba zai iya cin abinci saboda wannan gyambon cikin ya riga ya yi chronic tattare da shi, jikinsa ya ɗau zafi, wani ma har ya zuba mai zazzaɓi. Duka yana daga cikin riƙewan baya da sauransu, duk yana daga cikin alamomin gyambon ciki. To alhamdulillah, a ɓangaren magunguna da muke badawa mafi aksari, duk da akwai abin da ake kira first aid da za mu ɗan iya cewa mutane za su iya amfani da shi domin samun sauƙin wannan, sannan kuma akwai magunguna da muka tanadar waɗanda suke ba sa cutarwa, hasali ma an kai su laboratory, an yi test ɗinsu, an fitar da toxicity test, abubuwan da ke cutarwa ko wani abu, an samu ilimi a kan shi. Wannan magungunan suna ba da taimako matuƙa, amma taimakon gaggawa zan iya cewa duk yayin da mutum ya ji wannan, idan da dabino da wurwuri ko ya samu dabino da gaggawa ya ci wannan dabinon, insha Allahu wannan murɗan da kuma wannan yunwa da yake ji, saboda dukkanin shi wani baiwa daga cikin dabino ya ɗauke da dukkanin sinadarai da ke cikin abinci. To don haka mai ulcer zai iya amfani da shi kuma insha Allahu rabbi zai iya samun sauƙi. So mu kanmu yanzu ci gaba ya zo a cikin wannan al'amura wanda aka samo asali tun daga kakanni, wanda yake su a da mutanen da wani kawai bakinka zai kalla alama wanda duk da kin ce bayan alamomi, amma ina so in haɗa zancen domin mutane su fahimta. Suna da daman can abin da ake cewa ɗabi'a na kowace irin cuta, muddin ɗabi'an idan ya bayyana a jikin mutum yakan bayyana wannan cutan. To sai mu kuma yanzu da ci gaba ya zo, hasali mu kanmu akwai wasu mashina kamar irin su quantum analyzer da muke amfani da su wajen tabbatar da wannan cutan da muka ga alamominta ita kaɗai ce ko shin ma akwai wasu. Sannan abu na biyu kuma mu kanmu muka recommending mutum ya je ya yi gwajin domin tabbatarwa a asibitin da ke kusa da shi domin tabbatar da wannan cutan, domin a samu waraka akan abin da ake ba da magani akan shi. So shawarwari da zan ba mutane a taƙaice, na farko dukkanin wanda ya tsinci kanshi da wannan ciwo, to yayi ƙoƙari ya kiyaye dukkanin abinci da ke ɗauke da sinadarin yaji, spices kenan, wanda yakan iya tado cutan ko da ma ba an ji yunwa ba, kamar mai shan ruwa mai matuƙar sanyi, kamar irin su shan abu masu tsami irin su lemon tsami ko tsamiya da sauransu. Dukkanin mukan ba mutum shawarwari da wanda yake da wannan cuta ya kiyaye, sannan kuma ya ɗau matakin da ya ji wa'annan alamomin, ya ɗau matakin ganin ma'abota sani a wannan ɓangaren, imma a ɓangaren likitan bature ne ko kuma irin mu likitoci na gargajiya, insha Allahu rabbi.
Masu kallo, gashi dai malam ya kwararo mana bayani, sai dai kuma lokaci ya yi mana halinsa. Sai dai mu tara a wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Duka-duka a nan za mu zage labulen shirin namu.
Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko ba mu shawarwari, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambobin da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai malam baƙonmu da yi mana wannan cikakken bayani, Malam Abubakar Mai Godiya. Sai ni kuma Zainab Idris nake cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu.